Mutane da yawa suna furta wannan kalmar ba daidai ba, suna furta ta ne da bigot, bigot. Kuma yanda ake furta wannan kalmar shine bigot, bigot, bigot. Wannan kalmar tana nufin mutum mai son kansa yayin da ya zo yin magana ko hukunci. Misali, za ka iya cewa,
She is a religious bigot. She is a religious bigot. She is a religious bigot.
Wato idan ta zo yin magana tana da yawan son kanta. Wato ba za ta yi hukunci na adalci ba ko kuma ta yi magana kan adalci ba, shine bigot. So kuma akwai noun ɗin ita wannan kalmar, shine ake ce mata bigotry. Bigotry. Bigotry shine wato shine nuna son kai yayin yin hukunci akan wasu al'amuran rayuwa. If you enjoyed this video, don't forget to follow for more.